Ake ce masa wannan sandal ne, sandal chips. Ainihin sandal kenan. Wannan shi ake ce mishi indikan. Ga shi nan haka. Wannan shi ne indikan. Indikan sunan shi. Wannan kuma garin sandal ne. Ana daka shi da shi da farce. Shi ma daban yake. Wannan farce ne zalallen shi. Farce ne shi kaɗai. Bai da wani haɗi. Mu dawo nan. Nan wannan yanda muke ɗura shi a cikin containers kenan. Wannan shi ne hawi. Wannan ma mun zuba shi a container, shi ne harut. Wannan sandal rose, sunan shi sandal rose. Wannan ana ce masa sandal plate. Sandal plate shi ana ce masa. Wannan ana ce masa kajiji. Wannan shi ne kajiji. So, mun riga mun ƙarasa nake gani.
To Hajiya, ya sunan kamfanin ki kenan?
Sunan kamfanina Muna Borno Ƙamshi.
Borno Ƙamshi.
Muna Borno Ƙamshi.
To Hajiya, a ina za a iya samun wannan kamfani? Idan aka shiga YouTube ko Facebook ko a WhatsApp, akwai duk wannan za mu iya ganin su a ciki?
Duk inda ka shiga za ka samu wannan kamfanin insha Allahu.
To masha Allah.
In Allah ya yarda.
To masha Allah. To Hajiya, muna godiya da wannan lokaci.
To alhamdulillah, sannan ga su humra ma ko da shike na nunnuna maka su yanzu.
To muna godiya sosai.
To na gode. Gwangwamaye a wajena na sandal a nan shi nake siya. A je a yi min wannan sannan in zo in yi aikinsa. Ba da ƙanana nake yi ba, da ainihin babban sandal nake yin aikina.
To sai wanne kenan?
Akwai su da yawa kala kala.
To a ɗan ƙara ɗauko wani Hajiya, sai ki ɗan yi mana jawabi a kan shi sosai. In ma tashi za ki ɗauko za ki iya.
Okay.
Yawwa.
Kuma akwai su humra. Wannan farin humra ne. Ga farin humra. Ko da shike ya ƙare ba yawa a ciki. Sannan wannan baƙin humra ne. Baƙin humra muna yin shi kala uku. Muna yin mai haske sosai, muna yin mai ɗan duhu, kuma wannan shine baƙin humra. Sannan muna yin fari. Akwai wani kuma kulaccan. Ga kulaccan a nan, ɗauko musu. Wannan a bani babban ma. Wannan shine kulaccan. Ga kulaccan nan. Akwai na amurum, akwai na lotion. Duk ba wanda ba ma yin shi. Wannan na amurum ne.
To Hajiya, idan muka ci gaba da tattaunawa dai, musamman Hajiya, ana ganin kamar turare yanzu ya tattara ya koma kan mutanen da suke Maiduguri. Musamman an ce ku ne kuka san sirrin turare. To Hajiya, tun da dai kina mu'amala da mutane waɗanda ba 'yan garin Maiduguri ba. To Hajiya, ya kike ganin bambancin harkar turare da mutanen Maiduguri da kuma na sauran garuruwa tunda kina mu'amala da su?
Gaskiya ba abin da zan ce, turaren wuta. Ainihin turaren wuta an san mutanen Chadi da Sudan da Maiduguri da turaren wuta. Su aka san tushen su da su.
Na'am. To ya aka yi 'yan Maiduguri suka ƙwace harkar kuma?
Eh, ai ba 'yan Maiduguri kaɗai ba yanzu.
Na'am.
Su ɗin ma a can suna yi, ka san mun fi kusa da wa'ansu gurare akan su Chadi ɗin, ba kowa zai iya zuwa ya ga ya abin yake ba. Amma yanzu turaren wuta an ɓata mana shi gaskiya.
Kamar yaya?
Gaskiya an ɓata mana turaren wuta.
Shi ne ce kamar yaya?
Turaren wuta ana so ka natsu, turaren wuta yana son natsuwa. Ka natsu sosai ka yi abunka mai kyau kuma ya yi wata ko wata 2 kamun ka soma sai da shi. Shi ne kyan turaren wuta, amma za ka ga yanzu a gari Kawai gatsau mutum zai je kasuwa ya je ya ce don Allah a koya masa turaren wuta. Shi yana gani ka je ka siya kowane irin itace da kowane irin turare ka haɗa shi ne turaren wuta. Ba wannan bane turaren wuta. Turaren wuta yana buƙatar abubuwa kala-kala wanda sai ka natsu kuma wanda zaka bambance wannan abun da wannan abun ya zai ya baka. Me zai baka in ka yi shi.
To misali Hajiya, kamar yadda kike sayar da turaren wuta, to kina yin training ne misali musamman mutanen da suke so su koyi harkar turaren wuta, in suka zo za ki iya ba su training? Ma'ana ko su biya ki ma ko kuma dai ki koyar da talakawa musamman marayu?
Gaskiya ina koyar da turaren wuta sosai.
Na'am.
Wata rana ma naka iya ce ma mutane in ɗauki mutane 10 ko 20 hakan nan su zo in taimaka musu su samu ɗan sana'a a hannunsu. Ba don komai ba, ba na so mace 'yar uwata ta yi zaman banza a cikin gida. Kuma ba tare da wani ya taimaka mu ba, ni da kaina nake zama in yi tunanin wannan in ce a samo min mutane 20 ko 10 in zo in tallafa musu su koya don su ma su je su yi sana'a cikin gida su samu wani abu. Ina koyarwa sosai.
Kina wannan ƙoƙarin?
Ina wannan ƙoƙarin.
To Hajiya, yanzu misali kamar ga ki yanda kike taimakawa jama'a haka, to kamar gwamnati ta taɓa shigowa ta ɗan tallafa muku da kuma wani abu musamman tunda ita ya dace ta yi wannan abun ba mutum personal ba shi kaɗai ba?
Eh, gaskiya gwamnati bata taɓa taimaka min ba. Kuma ba wanda ya taɓa taimaka min. Amma da da mu samu haka muna so.
To misali an taɓa kai kukan ko kuma dai?
Ba a taɓa kaiwa ba.
Na'am. To Hajiya kuma tana buƙatar ta kai?
Ina buƙatar mu kai.
To ga dama ta samu sai ta isar mata.
To alhamdulillah.
To kamar me kike so misali inda gwamnatin za ta shigo don ta samu saƙo?
Kamar misali inda nake son gwamnati ta shigo, ina son gwamnati ta shigo don gaskiya yanzu mata su ne masu ɗawainiya yawanci a cikin gida. Abubuwa ya yi ma maza yawa. To, ni ina so in gwamnati ta shigo min in samo mata kamar na area na ko ba area na ba, duk inda zan iya in je in taimaka ma al'umma mata 'yan uwana.
Koyar da su sana'a.
In koyar da su sana'a, a samu kuma su samu su yi sana'an hannu su taimaka a kansu. Don mace an santa da sana'an hannu a cikin gida.
To Hajiya ta taɓa yin hakan ko kuma a yanzu take so ta fara yi?
Gaskiya ban taɓa yi ba, inda hali yanzu nake so in soma yi.
To amma dai musamman mun san Hajiya tana da kwaɗayin so ta tallafa wa musamman marayu ko kuma a'a zaurawa wanda aka mutu aka bar musu yara a hannunsu. To Hajiya tana da wannan tunanin. Gashi yanzu kin samu dama Hajiya, ko za ki iya ɗan ƙara isar da saƙo don al'umma su ji da kuma gwamnati ta shigo da ta ji ita ma ta shigo cikin wannan harka?
Gaskiya babu ma kamar marayu. Inda hali ina so in tallafa ma marayu sosai da mata 'yan uwana a cikin gida. Ina da wannan niyan sosai. Inda hali in ina so, in akwai inda zan iya in samu in tallafa ma wa'annan mutanen. Duk inda na samu zan yi ƙoƙari in tallafa musu inda hali.
Na'am, to ɗan matsa kaɗan. To Hajiya, yanzu idan muka ci gaba da tattaunawa musamman a cikin wannan turarruka da muka gani Hajiya, me za ki iya cewa dangane da wannan kalolin turarruka wanda muke ɗauka ga su nan dai gidan da ya cika da turare ta ko'ina. To Hajiya, me za ta iya cewa dangane da waɗannan kayayyakin da muke gani? Wane fashin baƙi za ki iya yi? Wane irin fashin baƙi za ki iya yi a cikin wannan kayan da muke gani yanzu?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kasuwa alhamdulillah ana samun su, kuma ba komai yasa ake samun su ba, ingancin kayan ne yasa ake samun sa.
Na'am. To Hajiya, kin ga na ga wata kamar abu, wannan shi ma duk kayan haɗa wannan turaren ne?
Duk kayan haɗa turaren wutan ne gabaki ɗaya, duk kayan haɗa turaren
Na'am. To wannan shi kuma ya sunan shi Hajjaju?
Wanne wannan akwai indikan. Gashi nan akwai indikan, akwai garin sandal zalala. To wannan indikan ne gashi nan ma irinsa a hannuna. Na
To Hajiya, ga wani nan kamar zuma-zuma haka.
Wannan farce, wannan shine ake ce masa farce.
Farce.
Eh, wannan shine ake ce masa Nan ma farce ne da su ut ashwat suna nan a wajen.
To idan muka tafi ƙasa kuma fa Hajiya? Na'am. Wannan dai duk gasu na sayarwa ne.
Na sayarwa ne duka gaba Duka alhamdulillah yawancin su ma na al'umma ne.
Amarya da uwar gida da Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am. To yanzu Hajiya ta kai shekara nawa don Allah tana wannan harkar sana'a?
Eh, alhamdulillahi na tashi iyaye da kakanni suna yi. Ni kuma na yi shekara kaman 23 haka ina wannan sana'a.
23. To Hajiya, Wasu za su ga cewa kamar sana'ar hannu ba a ɗaukar ta da muhimmanci, musamman a wajen mata. To kuma ga Hajiya ta ɗauki wannan harka da muhimmanci, ba mamaki ta ɗan yi abubuwan na rayuwa da yawa. Me za ta iya cewa dangane da wannan batu?
Idan ka ga sana'a ba a ɗauke shi da himmanci ba, ka binciki kanka.
Kamar yaya?
Kai ma baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Duk abin da za ka yi sana'a, ka ɗauke shi da daraja sosai. Dama yin sana'a a hankali ne, yau da gobe idan kana yin shi har da ka zo ka samu himman abin yadda kake so. Ba wai da ka soma abu rana ɗaya ka zo ka ce a'a, wannan abun fa dole sai na sai da shi a lokaci ba, a'a. Yanzu ni a yanda nake yin kayana, a hankali a hankali na zo na san muhimmin kayana a nan. Idan ka ɗauki komenka da daraja kana yin sa, baka fasa yin ingancin sa yadda ka soma yi ba. Wallahi da ka ga darajar kayanka sosai. Kuma al'umma za su ga darajar shi sosai.
Kamar yaya? To yanzu Hajiya, a wannan turaren me za ki iya buga ƙirji ki ce turare ya yi miki a mazauninki na mace?
Alhamdulillah, turare gaskiya ba abin da bai yi min ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To yanzu sai wani ya ga wannan shirin namu sai ya ce gaskiya yana so ya kira wannan baiwar Allah musamman ta koya matansa a gida. Za ta iya zuwa ko kuma a dole sai dai a zo gidanta?
In kana so za ka iya, zan iya je har gidanka, amma kyau shi ka zo ka haɗu da al'umma a gidana in koya maka. Akwai wani abin da mutane suke yin kuma yanzu. Sai ka ga mutane sun buɗe media suna koyar da abu a cikin waya ko wani abu.
Online.
Ni ba na koyar da kayana a waya. Mutum ya zo practical in nuna maka, in rubutawa za ka yi ka rubuta. In za ka ɗauka ne kana saving ɗin shi a kanka, za ka iya ka je ka yi ko da yaushe ka yi. Shi ne koyan abu. Ba wai ka kira mutum ya koya maka abu ta waya shi ne abu ba. Wani abun za ka iya, wani abun ya zo ya wuce ka, ba za ka iya ba. Amma in ka zo ainihin tushen inda ake yin abu, sai ka zo ka koye shi, sai ka san lalle eh ka iya shi.
To Hajiya, daga lokacin da kika baro garin Maiduguri kika zo nan kika ci gaba da wannan harka, me za ki iya tunowa da abin da ya zama miki ya burge ki a cikin wannan sana'ar, musamman a nan jihar Kano?
Gaskiya na ɗan samu ƙalubale ne ko me kuke cewa a nan gaskiya.
To muna so mu ji ƙalubalen da aka samu da kuma nasara. Tunda dama rayuwa ita biyu take.
Abin da ya sa ka san in ka zo gu baka saba da mutane sosai ba, akwai wannan ƙalubalen nan.
Kamar yaya?
Ban saba da mutane ba kuma ina yin kayana mai inganci, to amma daga baya alhamdulillahi da na zo na ga mutane sun san himman abin da nake yi da darajar shi ya bambanta da na mutane sosai. Daga nan kuma alhamdulillahi sai na soma samun ɗaukaka a nan. So shi ne ƙalubalen da na soma samuwa da fari.
Sai kuma nasara.
Sai kuma nasara.
Uwa uba.
Alhamdulillahi.
An samu nasara. To Hajiya, wani lokacin idan ka zo gidan za ka ga kamar gidan biki.
Alhamdulillah.
To Hajiya, a lokacin koyarwa take yi ko kuma a'a masu siya ne?
Ai wallahi da ka zo ɗazu ma da ka samu mata a gidan nan sun fi 10.
To masu koyarwa ne, masu sayarwa ne ko kuma masu siya?
Masu amarya ake kawowa. Ina gyaran jikin amare.
Yawwa, an zo gurin.
Ina gyaran jiki kuma da masu zuwa su zo su yi booking lokacin da za a yi musu, ka san yanzu aure ya yawa.
To yanzu dai Hajiya, a taƙaice yanzu me za ki iya lissafa wa mutane abubuwan da kike yi?
Eh, zan iya lissafa musu.
To.
Ina su turaren wuta kala-kala kaman kala 10. Kuma ina gyaran jikin amare. Akwai ɗan wa'ansu abubuwan da ba za a rasa ba, sirri irin namu na mata wanda bai kamata in faɗa haka nan ba, wannan sirri ne tsakaninmu na mata, ba wai.
To amma za a iya biyo ki ta lambar wayan da za a gani a cikin wannan screen sai ake bayani.
Sosai za ka iya ka biyo ni ta lamban wayata sai in gaya maka, don gaskiya ba na iya faɗa wa'ansu sirri na haka ko ta ina.
To Hajiya, za ta iya faɗin lambar wayar?
Eh, zan iya faɗin lambata. 070 30 60 85 80.
Babu wata?
Eh, akwai wata, sai ki bayar ko don.
Shi kenan, sa gani a kan screen ɗin TV ko?
Okay.
To Hajiya, mu dai je a ɗan taƙaice ko in ce a ɗan ragowar lokutan namu. Hajiya, menene fatanki ga al'ummar jihar Kano da kuma iyaye na Maiduguri?
Fata na da al'ummar mu gabaki ɗaya na Najeriya, babu ma kamar na arewan mu. Ba abin da zan iya ce Halayen da muka shiga a wannan rayuwar yanzu, addu'a muke buƙata na fari.
A harkar sana'a kenan ko kuma a me?
A harkar rayuwa hakan nan.
To idan muka dawo harkar sana'a, tunda ita ce ɓangaren mu.
Ok. A harkar sana'a, abin da zan iya ce ma mutane, don Allah duk wanda yake da sana'a kar ya raina sana'an shi. Duk ƙanƙantar sana'an da kake yi, ka ɗauke shi naka ɗin ya fi na kowa ma. Ka ɗauka naka ɗin ya fi na wanda ya je buɗe ya ninka naka 100, ka ɗauka naka ɗin ya fi nashi. Ka ɗauke shi da himma da daraja, a hankali hankali sai ka zo ka ga abunka ya samu daraja fiye da inda kake tsammani. Duk abin da za ka ɗauke shi inda na sana'a ne, kar ka ɗauke shi da wasa. Komai kankantansa, ka ba wannan abun daraja, ka ba shi kuma himma yanda ya kamata.
To Hajiya, kamar misali idan wani ya ga wannan shiri namu ko wata mace ta gani sai ta ce tana so ta shiga wannan sana'ar, kamar da nawa za ta iya shiga wannan sana'a ta?
Eh, yawanci sana'a na akwai waɗanda nake so nake keɓe su daban. Akwai waɗanda za su biya kuɗin su, in koyar musu duk abin da nake koyarwa zan koyar musu.
Na'am, shi ne ce wai misali kamar idan mutum yana so ya fara sana'ar nan, misali yana so ya shige ta da jarinsa, kamar jarin nawa zai shigo da shi?
Ok, jarin sana'an da zai yi, gaskiya kaya sun yi tsada yanzu. Idan kana so ka yi jari ɗan kamanta haka nan dai, gaskiya sai ka riƙe kamar irin su 400,000 zuwa 500,000.
Da shi za ka fara wannan sana'ar?
Da shi za ka soma, amma in baka da shi, akwai inda za ka iya ka gwada da shi hakan nan, ko kana da dubun ka 200 ko da 50, za ka iya ka gwada da shi. Daga shike ba lallai sai ka yi shi mai yawa ba.
To Hajiya, idan shi kenan sun gani sun ce suna so za su zo, wace hanya za su bi don ganin cewa sun zo har wannan gida, ko dai lambar waya za su duba?
Akwai lambar waya ta a nan.
Sai kuma adres.
Kuma adres ɗin gidana, idan ka zo Darmanawa, kamun ka iso gate ɗin Royal City, akwai wani layi ana ce mishi layi Maman Nasiru, ko akwai wani MTN office daga waje ta hannun dama. Kana tsayuwa a wajen ma aka ce gidan Mama mai turaren wuta, kowa ya san ni a wajen.
Yawwa, kin yi suna da wannan.
A gaskiya alhamdulillah.
Kin yi suna da wannan sunan Mama mai turare.
Kana tsaye a can kana Mama mai turaren wuta, ko yaro ƙarami ne zai kawo ka gidan nan.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To Hajiya, daga ƙarshe ga wannan gida ya yi tattaki don ya ɗau wannan shirin naki. Me fatanki ga wannan gida, kuma menene fatanki da duka sauran al'umma?
Fatana da wannan gidan, Ubangijin Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Ubangijin Allah ya kare su da sharrin duk abin da suke nema a rayuwa, Allah ya ɗaukake su a kai. Allah ya ƙara musu abin da suke nema duniya da lahira.
To daga ƙarshe da zan so in ji Hajiya da me da me da me da me take ƙara yi, ta ƙara maimaitawa.
Kamar me?
Kamar da me da me kike yi a wannan guri, a wannan gida naki na sana'ar dai?
Abin da nake yin a gidana, ina gyaran jiki. Ina yin su turaruka, kuma ina sai da su atamfofi, ina sai da oil ma na maza hakan nan, duk muna sai da su. Kuma akwai ɗan yara suna yin snacks. Eh, duka ba abin da ba sa yi.
To Hajiya, muna godiya da wannan lokaci da kika ba mu, kuma muna miki fatan alkhairi, kuma muna ƙara kira ga al'umma don su.
Salamu alaikum. To bari in nuna maka abubuwan da nake yi. Kaga yanzu wannan shine ake ce masa halut. Wannan shine ake ce masa sandal plate. Wannan ana ce masa kajiji. Wannan shine kajiji. Wannan sandal bange.
Mu je zuwa.
Wannan shine ake ce masa gabgab. Gabgab.
Gab gab.
Eh, gabgab.
Shi ma turare ne
Eh, shi ma turaren wuta ne. Wannan ma shi ma sunansa hawi. Amma duk ana yin shi, ƙamshinsu daban-daban ne duka. Kowanne da irin ƙamshinsa.
Rahmatullah.
Maimaita.
Gayel tu'afi en tu'afi khumamna gana jugu min Chad wa min Sudan. Riha haggina gana addulu jilid.
Wa gaidin ga nuso dukhan dol wa khumamna ma ana lib. Insha Allah ay ma nadum kan ja yashkuru khumamna. Wa ana ma akhti Hajja Maryam. Hi bes allamana. Alda usma ta jiji. Wa tani indina khomfor, wa indina sandal, wa indina irik. Daku dukhanna ma sha Allah. Dukhanna daku khumra haggina abyad wa aswad. Ay ma nadum kan ja kan shafa khumamna, yashkuru khumamna ma ana lib. Khumamna min Chad wa min Sudan. Wa ana wa akhti Hajja Maryam. Insha Allah, Allah yadissa lena baraka wa rahama wa khair.
Assalamu alaikum, sunana Najma. So, ina taya mamana aiki cikin aikin turaren wuta, kuma to, wato aikin da yake ban wahala a cikin turaren wuta ita ce kamfur, shi yake ban wahala. Amma da Hausa ana ce mata farce. Amma yanzu alhamdulillah na iya gaskiya, mamana ta koya min aiki sosai, kuma wanda zai kai ni gidan miji ina yi, wanda ina sana'a sosai. Gashi nan duk na iya su collector, su turaren wuta, ga su nan wanda ita mace ƙa'idanta a ce in namiji yana son ta, irin ya ji ƙamshi. Ita ƙamshi ita rahama ce. Duk namijin da zai so mace da ƙamshi, gaskiya, gaskiya ya samu mace mai daraja kuma komai da komai. So, alhamdulillah, ma'assalam, na gode sosai.
To, assalamu alaikum, ni sunana Ummi Maimuna Bukar Hassan, ni ɗiya ce ga Hajiya wanda take turaren wuta. So, abin da zan iya faɗa a cikin wannan abin shine, ita mace a rayuwa ana son a ga tana da sana'a duk kankantanta, saboda yau da gobe ya fi ƙarfin wasa. A ce tana da sana'a, babu wanda zai rena ta, ba za ta gani abu a wurin wata kawarta ko wani abu ma ba ta da sana'an da zai iya mata ba, kamar yadda mu 'yan mata yanzu muka jefa kanmu wani irin rayuwa wanda dai gashi nan dai sai dai Allah ya shirye mu. Amma ni dai alhamdulillah na koyi sana'a tun ina karama har yanzu ina sana'a. Turaren wuta babu wanda ba ma yi, muna oil perfumes, muna designers ma muna siyarwa in mutum yana buƙata. Sannan kuma, to, a dai cikin turaren wuta mun samu ƙalubale kala-kala na rayuwa, amma kuma shi sana'a dama haka ne, daga kaɗan-kaɗan kuma komai in za ka zama a rayuwa very successful person, dole sai ka fuskanci ƙalubale na rayuwa, ka faɗa nan, ka tashi nan, ka faɗa nan. But amma alhamdulillah, yanzu ba abin da za mu iya cewa a cikin wannan sana'a sai alhamdulillah, alhamdulillah, mun samu background mai kyau, alhamdulillahi. Sannan ina yi wa 'yan mata shawara zan ce dai, da Allah a ɗan dage a dinga sana'a, saboda a san though dai su yanzu kansu mazan ma ba sa son mace wanda za a ce tana zama sai dai ba ni, ba ni, amma duk kankantan sana'arki kina yi yana da kyau a rayuwa.
To, me shawarar da zaki ba wa 'yan mata na gida wanda ba sa son sana'a? Musamman ke ga ki yanzu kin koyi sana'a kuma kina alfahari da ita.
Alhamdulillah, gaskiya ina sana'a kuma yana bani abin da nake so, har in na samu ma in yi wa kanne wani abu. To da mutum ya je ya zauna yana sai dai a bashi, at least dai duk kuɗin babanka ake cewa ko ya, a ce kana da sana'a wanda zaka tashi ka bugi ƙirji ka ce yau gashi ina da sana'an yi, gashi abin da yake min, gashi abin da ya kawo min. To shine dai gaskiya kamata 'yan mata mu tashi mu koyi sana'a.
To ga wannan gida ya yi tattaki ya zo ya ɗauki wannan shiri. Me za ki iya ce masa?
Ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya kara ɗaukaka. Mun gode. Sannu.